Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abbas Haruna, mijin Usaina Ilyasu. Da fari ina son na yi godiya ma Ordinary President Dr. Ahmad Isa akan namijin ƙoƙari da ya yi akan dukkan ɗawainiya da ya kasance ya yi domin ganin mun. Sannan ina dole ne in jinjina ma Sanata Tony Yaro don ya yi ƙoƙari sosai akan dangane da duk wani ɗawainiya nawa da na matana da na yarana gaba ɗaya, tun daga barowar mu asibiti har zuwa cikin garin Gombe da muka zauna na tsawon lokacin da muka kasance a wannan lokacin. Sannan akwai magana ma gida wanda shi ya ce zai kama mana mu zauna gaba ɗaya. Dan uwana wanda muke uwa ɗaya nuna a'a, wannan ba damuwa, shi zai ɗauki nauyin wannan, ya kama mana gida muka zauna a ciki. Saboda haka ta ɓangaren yan uwana ba wani matsala, ba wani damuwa. Saboda haka na ji daɗi sosai shi ma bisa ga taimako da ya yi a kan abu. Sannan kuma ina ma 'yan ƙungiyar Da'awa Foundation yan kai na Gombe State su ma godiya sosai akan ƙoƙari da suka yi wajen taimakawa gaba ɗaya. Su ma sun yi ƙoƙari, sun nuna muhimmiyar rawa a kana da 'yan uwanta da iyayenta duka, ganin an haɗa kai an ci gaba da abin da ya kamata. Su ma na yi godiya sosai akan wannan al'amari. Sannan kuma abubuwa da yawa sun ta faruwa wanda ni mafi yawansu ba zan iya lissafa su ko kawo su a cikin wannan ba. Sai magana da na ta samu akan mutane suna magana akan wai ko ni na saki matana Usaina. Wannan maganan ba haka bane gaskiya, babu shi. Tsakani da Allah muna tare, muna zaman lafiya, ba wani abu da ya faru. Ƙarairayi ne kawai irin na mutane da suka shirya suke so su kawo wani rudani a tsakani. Sa'annan kuma akwai lokacin da tabbas aka yi admitting nata, ta ɗan yi jinya na rashin lafiya a asibiti nan, asibitin Gombe na specialist, wanda aka yi admitting nata ta kai irin kamar kwana 10, wanda doktoci su ma sun yi ƙoƙari gaskiya, don sun yi nuna aiki sosai a kanta, musamman ma ita yadda suka nuna concentration a kanta, sun ba ta kulawa sosai. Ana shine gaskiya ta yi rashin lafiya, kuma Allah ya sa ta samu sauƙi. Daidai lokacin da za ta koma gida, kanuwan mamanta ta zo suka tafi tare, aka ce ta je ta ga gida, hankalinta ya kwanta, zuwa ɗan lokaci kaɗan za ta dawo mu ci gaba da zama. Don yaran ma yanzu haka suna nan, an sa su makaranta kuma sun ci gaba da makaranta, ba wani abin da yake faruwa. In kuma akwai wani zargi, kamar zargi da na ji ana magana a kai, mafi yawa shine wasu suna magana wai akwai magana na kuɗi da yake kawo cece kuce a tsakani. Ni wannan maganan babu shi, kwata-kwata babu shi. Sannan magana kuma na wai an yi fada, an yi duka, an yi wane ne, wannan maganan duk ba gaskiya ba ne. Ba wani magana kamar haka, babu shi. Ranar da za ta tafi, ni na shirya na fito akan zan raka su, suka ce a ba matsala, za su tafi. Muna wasa muna dariya suka tafi gida akan za su je su dawo. So magana in kuma wasu ne yanzu suke kirkira wasu abu daban a kanta, ko kuma ita ake sa ta ce wannan abun, ni kan ba wani abun da na fahimta dangane da ita da wannan abu. Ba abun da zan ce ma wanda suka taimake ni, ɗumbin al'umman da suka yi ƙoƙari a kai, kamar musamman ma 'yan uwana da ake ta magana akan cewa su ne wanda wai musabbabin haɗa wasu abubuwan da yake jawo wannan, duk ba haka ba ne. Su suka yi jinyanta, su suka yi komai nata, su suka duk wasu ɗawainiya da ake so a yi tun daga zamanta har asibitin ta, su ne suka yi. So duk wani abin da zai je ya dawo akan wai ana nuna cewa lallai lallai itan wai su ne yan uwan nawa ne ba sa son ta, wannan maganan babu ita. Wannan shine abin da nake so na jawo hankalin mutane, kar su ji ɓangare ɗaya su ce wai ga abin da yake faruwa, su yadda da maganan saboda wani abu daban. Ba haka ba ne. Gaskiyan magana shine ba abin da ya haɗa mu, ba kuma maganar rabuwa, ba maganar saki a tsakani, ba wani abin da yake faruwa a tsakani a halin yanzu.
Jama'a, kowa dai ya tuna wannan bidiyon.
Mutanen da suke tara kuɗi da sunana kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son.
To alhamdulillah, a wannan mata ita ce bidiyon ta yake ta yawo yanzu. A ban so in yi magana ba saboda yau kwana 3 da ganin bidiyon ta na trending, amma dai na zaɓi wannan lokaci in yi magana ne in brief, saboda na shiga comment section da a dama ina ganin mutane suna cewa je ki nemi yafiyan Aminu Jeta, wasu kuma tambaya suke wai me tawa Aminu Jeta. To bari muku in brief. Wannan mata ita ce Husaina, matan Seaman Abbas, wanda kwanakin baya, watannin baya, ta je Human Rights Radio domin a kwata mata yanci a matsayinta na matan aure wanda aka tauye mijinta haƙƙi, aka kulle shi tsawon wasu lokuta. Alhamdulillah, a lokacin da ta fito ta yi maganganu, duniya ta ɗauka kuma an tausaya mata saboda ta ba da labarin, labari ne wanda ko baka da imani sai ka ji ya taɓa maka zuciya. A wasu mutane kamar irin su Bulama Bukarti, Ambassador Nura Nitel da yake Saudiya, suka ji abin ya taɓa, suka ji suna so su taimaki wannan matan. Hanyar da za su bi su taimaka mata shine suna so a tara mata kuɗin da za a bata ko wani abu ne ta yi da shi, something like irin haka. Ina zaune suka kira ni da Ambassador Nura Nitel da Bulama Bukarti. Am Jeta, da Allah muna so za a tara matan nan kuɗi ne, so muna so mu using account number organization ɗinka, kaza kaza kaza. Na ce dai ba za a yi ba. A aka yi haƙuri, ita rayuwa kaza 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 dai suka mun haka. Na ce to ba matsala, saboda mutanen da nake ganin mutuncin su. A na ce to amma kafin mu yana da kyau mu nemi namban matan nan mai waya da ita, saboda kar ta ga ana neman kuɗi da sunanta, za ta iya fitowa ta faɗi duk abin da take so. Aka ce gaskiya ne. Aka ba mu namban wayar ta, na kira ta. Lokacin da na kira ta, tana cikin Human Rights Radio. Wannan report ɗin da kuka gani daga MTN office na karɓo shi a lokacin da muke rigima ni da wannan matar. A lokacin da na kira tana Human Rights Radio, na yi waya da ita, ni ne Aminu J Town, su wane ne suka ban nan maki, ga abin da ake so a miki, gashi gashi, amma na ce sai na yi magana da ke saboda kar ki ga ana yin abin on air baki sani ba. Ta nuna min ta ji daɗi, ta yi appreciating kaza, yayi kaza, ai ayi kawai kaza da kaza. Muka yi maganganu masu daɗi da ita. Na kira su na ce na yi waya da ita, yanzu za ku yi amfani da account. Suka yi posting, mutane suka fara tura kuɗi har aka tara ₦600,000, ina ga something da wani abu. Wannan mata daga baya ta fito ta ce ita bata yi waya da ni ba, ni macuci ne, kaza da kaza, ta zazzage ni. A gun ne ta mun wannan addu'an, Allah ya sa ni ne je ta mota ta kashe da sauransu. Addu'a dai mara daɗi wanda ina da masoya da iyayena da yan uwana, wanda duk wanda ya ga wannan abun ya ɓata mai rai matuƙa. Duk da bayan wayar da na yi da ta na biyu na ɗora, duk wanda ya ji ya san gaskiya kawai dai, in ba a san ka ba a san ka dai kawai, da kuma ƙiyayya dai, ba abin da za ka yi ka burge mutum. So alhamdulillahi an yi wannan abin ya wuce. So yanzu na sake ganin sabon bidiyon ta, ta fito tana kaza da kaza, tana wasu maganganu something like irin tana cikin damuwa. Mutane na ta zuwa comment section ɗinta suna cewa ki je ki nemi yafiyan Aminu Jeta. To abin da ni zan faɗa a cikin wannan shine, in dai dan abin da wannan matar ta mun ne na zagi da kaskantar da ni da jamun bakin jini, saboda wallahi na rasa masoya na kusan kashi 40 dalilin wannan baiwa Allah. Ta zage ni, ta mun kazafi da sauransu. To ni Aminu J Town, ko a gaban Allah bana so Allah ya tsaye da ni da wannan matan akan zagin da ta min. In dai dan abin da ta mun ne, na yafe mata daga duniya har lahira. Hujjata da dalili na da yasa na yafe mata shine mace ce, hankalinta da namiji ba iri ɗaya ba ne. Na biyu kuma, wannan matan ta yi duka wannan abin ne saboda soyayya, ta ga ta fidda mijinta. Ta zaɓi ta ɓata wa kowa, ta wa kowa ƙazafi, ta wulaƙanta kowa, ta wa kowa mummunan fata don farin cikin mijinta. Saboda a wannan lokacin da take wannan abin duka na san ba a hayyacin da take ba, neman mafita take ta yaya za ta ceci mijinta. Husaina na yafe mata duk abin da ta mun daga duniya har lahira. Ba na buƙatan Allah ya tsaye da ni da ita a ranar gobe kiyama a ce wai za a mana hisabi akan zagin da ta mun. Na yafe mata wallahi, wannan ba matsala ta bace, saboda daga lokacin da ta mun addu'a zuwa yau ni ba abin da ya same ni, ci gaba ma nake, ba abin da ya same ni. And then in dai maganar da ta fito ta yi ta ce Seaman Abbas wai something like mutane suna ta maganar cewa sun yi waya da na kusa da su, an ce ya dake ta, suna ni a tunanina wannan matar akan gwagwarmaya da wahala da ta sha akan shi, in tiriliyan aka bata ta ci, bai kamata a ce su zage ta ba, in dai sun san darajar ɗansu da ita. Something like ko irin in dai abin da ake zargi cewa har sun dake ta ko sun kore ta ko sun ƙwace 'ya'yanta saboda suna zargin wai an bata kuɗi ta ci da sauransu, in dai haka ya tabbata, to wannan Abbas ɗin ba ɗan halak ba ne.
Eh, saboda shi dan halak baya manta halacci duk kankantarta. Idan lokacin da mutum ya maka wani kuskure, ana so ka yi duba zuwa ga alkhairin shi da sharrin shi, wanne rinjaya. Idan alkhairin yayi yawa, to ya ci wannan darajar alkhairin. In dai Seaman Abbas ya daki wannan matar kamar yadda muka gani ana maganganu, to bai kai dan halak ba. Wannan mata ta sha gwagwarmaya a kanka, ta tsine mana, ta mana fatan tsiya, ta zubar mana mutunci a gun mutane, ta yi maganganu marasa daɗi da 'yan uwanmu da iyayenmu suka ji babu daɗi, ta raba mu da wasu mutanen da dama san da suke mana bai kai zuciya ba, so ba za su iya mana uzuri ba da sauransu. Amma a ce yau kana dukarta, in haka ya tabbata baka cika ɗan halak ba. Saboda wannan mata ta yi matuƙar ƙoƙari a kanka, ta sadaukar da rayuwarta, ta fito ta yi maganganun da ya jefa ta a riski dan farin cikinka. Yau ka fita kuma akan wani abun duniya ka ce wai zaka a ginsin ɗinta. Ni ina tunanin wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace. In yi amfani da wannan dama in tura saƙon mutanen wani gari da ake kiran shi Man Daɗi, wanda yake Gimba Ward a Soba Local Government a jihar Kaduna. Wayannan mutanen sun zo mana da ƙorafi guda biyu. Na farko akwai buƙatar makabarta, amma alhamdulillahi Allah ya sa yanzu haka sun mallaki makabarta. Da kuma masallacin Juma'a da suka haɗa 5, 10, su 'yan garin suka fara gina, wanda suka gagara kammalawa. Muka musu alƙawarin insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu mu sa al'umma su taimaka musu. Sanin kanmu ne cewa duk wanda ya bada ₦10, 5 aka gina masallaci, sadakatin jariya ne, shine lada mai gudana. Ko da baka duniya, duk wanda ya salla masallacin nan kana da percentage. Da wannan nake amfani nake roƙon al'umma da a taimaka don Allah, don soyayya da ke tsakaninmu da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu taimaki addinin Musulunci. In ka taimaka da 5, ka taimaka da 10, da mai miliyan, da mai koma nawa ne kan, muna da lada wajen Allah, kuma ranar gobe kiyama za mu ga sakamakon wannan abu. Duk wanda ya ga bidiyon nan, don Allah don Annabi kuma na sharing. Wannan garin matsalar su guda biyu ne na makabarta. Alhamdulillah an gama da wannan issue n makabarta. Abin da ya rage mana, za mu kewaye musu makabarta ne yanzu. Abin da muke bukata yan shine mu rufe musu wannan masallaci. Ko da rufi muka samu muka yi da filasta muka bar musu, za su nemi hanyar da za su bi su karasa sauran. Kuma Allah ya ba mu daman kammala musu, to alhamdulillah. Wannan shine account ɗinmu na Shimali Youth Ambassador, GT Bank ne. Ga duk wanda zai taimaka ya taimaka a ciki, ka yi don Allah ba don ni ba. Mu taimaki addinin Musulunci, ranar gobe kiyama za mu ga sakamakon wannan abin da muke. Allah ya san dan shi muke yi, kuma muna yi ne don mu samu kusanci da shi da kuma yaddarsa. Allah ka yadda da mu, ka ba mu ikon yin wannan abin. Ladan da muke bukata kuma Allah ka ba mu. Wassalam.